إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 45, yau 28 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, shekarar hijira 1444, yau 23 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2022. Da yakon Allah za mu tashi shafi na 97 a wannan littafi irin nawa, ɓangaren hagu, paragraph na ƙarshe, shafi na 97. A ɗaya littafin kuma shafi na 103, 103 daga ɓangaren hagu, daga farkon feji, ɗaya bugun kenan, daga farkon feji, shafi na 103 daga ɓangaren hagu. Za mu tashi a faɗinsa, ƙauluhu wa imamul atqiya. Annabi sallam shine imamul atqiya, shugaban masu tsoron Allah. Game da sharhi game da wannan, malam ya ce shin ash-sharh huwa sallallahu alaihi wasallam al-imam alladhi yu'tamu bih. Annabi sallam shine shugaba, shine liman, alladhi yu'tamu bihi, wanda ake kwaikwayonsa. Duk abin da yi za a kwaikwaye shi, shine liman. Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih. Dama an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi. Idza kabbara fakabbiru, idan ya kabbara ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan ya ruku'i ku yi ruku'u. Idza sajada fasjudu, idan ya sujuda ku yi sujuda. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. To wannan shine abin da aka san liman. Bahaushe ya ce liman gatan gawa, to shi sai ya hada shi da mutuwa. To amma liman kamata a ce ya zama dynamic ko ina nan. Magana addini, magana siyasa, magana zamantakewa. Inda so samu ne kamata a ce masallaci na unguwa da liman da ya zama shine headquarter, nan ce kotu wajen shari'a, wajen warware matsala, wajen ba da sulhu, wajen ba da shawarwari, harkar duniya ga baki ɗaya ta lahira. Malam ya ce ai yaqtaduna bihi, wato suna kwaikwayon sa sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'itha lil iqtida'i bi. Dama annabi sallam Allah ya koshi ne dan a kwaikwaye shi. Ya qauli ta'ala, sai faɗin subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace musu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, muddin ku kasance kuna son Allah da gaske, fattabi'uni yuhibbukum Allah, to lalle ku bi ni sai Allah ya so ku. To Allah ka so mu, Allah ka so mu, Allah ka so mu. Mallan ce kullu man ittaba'ahu wa iqtada bihi fa huwa min al-atqiya. Kaga duk mutumin da ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kwaikwaye shi, to shi daga cikin masu tsoron Allah. Sallallahu alaihi wasallam shine imamul atqiya, shugaban masu tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron Allah. Qawlu faɗin sa wa sayyidul mursalin sallam shine shugaban manzanni. Zaka ga a littafi irin namu irin wannan, malam ya kawo maganar Imam al-Albani rahimahullah a ƙasa, daga magana ce mai tsawo, za mu ɗan karanta shi a gurguje. Malam ya ce Imam al-Albani wa sayyidul mursalin, ya ce hadil aqida, wannan aqida mutum ya da sallam shine shugabannin ko shugaban mursalai, manzanni, wannan aqida ce. Thabatat fi ahadith kathiratin mustafida, wannan bayani ya tabbata a cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Talaqqatha al-ummatu bil qabul. Idan malam ya ce hadisai masu ɗimbin yawa, bai ce sahihi ko da'ifi ba, bi ma'ana a ciki akwai da ya inganta, akwai da bai inganta ba. Sai ya ce talaqqatha al-ummatu bil qabul, al'umma musulunci ta karɓi wannan bayani. A sallama ne shi sayyidul mursalina. Wa qad dhakara ash-sharih, ya ce mai sharhi game da wannan littafi a ghair tahawiyya fi safa at-tasi'ati was 60 wa 100, a shafi na 169, at-tab'atu ar-rabi'a, bugu na huɗu, ya ce ya ambaci me ta'ifatan minha, wasu hadisai daga cikin wanda suke bayani a game da wannan aqida, sallam shine sayyidul mursalin. Yace faraji'uhu minhu.
Wato a neme shi mutum ya koma ya sake dubawa. Ina ji idan haka ne ko? Falituraji minhu, ka koma ka karanta shi. Yace fahiya tufidul ilm wal yaqin. Idan ka karanta wannan hadisai za su baka yaqini, tabbaci, haƙiƙa ka san wane ne ma'aikin sallam da kuma darajarsa, kuma su baka ilimi, ilimin ka san cewa yadda zaka bauta wa Allah a bisa wannan aqida. Yace fa huwa sallam sayyidul mursalin yaqinan, sallam shine shugabannin ko shine shugaban mursalai a bisa yaqini, tabbaci, babu shakka a cikin haka. Wa min al-mu'sifi an aqul, ya ce abin takeici idan na faɗi cewa inna hadhihi al-aqida, haga wannan aqida, la yu'minu biha ulaika alladhina yashtarituna fil hadith alladhi yajibu al-iman bihi an yakuna mutawatiran. Kaga wayannan mutane da suke da ra'ayin cewa ba su amfani da wani hadisi a bisa aqida wajen sanin Allah da bauta masa da kaɗaita shi sai hadisi mutawatiri. Irin matsalar da makaranta jiya a cikin suna makarantu, su duk abin da ya tabbatar da aqida Ubangiji da kaɗaita shi da hukunce-hukunce ba a karɓa hadisi ahad sai da hadisi mutawatir, haka suka sanya. Sannan kuma hadisan da suke magana akan wannan akwai ahad a ciki. To dan hadisi ahad ya zo ya tabbatar da sallam shine sayyidul mursalin, shine shugaban manzannai, to shin baka imani da wannan ba kenan? Tunda ka dora kanka sharadi sai hadisi ya zama mutawatiri, a rawaito shi jama'a bayan jama'a, jama'u bayan jama'u, sannan ka yadda da shi. Hadisin da ɗaya ko suka rawaito mutum ɗaya ko biyu ko uku baka yadda da shi ba. Shi ne malai yake ba da amsa a nan. Yace fa kaifa yu'minu biha man sarraha, ya ce ta kaka mutumin da ya bayyana cewa zai imani da wannan hadisi da wannan bayani, ya bayyana cewa bi anna al-aqida, cewa aqida la tu'khadhu illa min al-Qur'an, cewa aqidar musulunci ba a ɗauka ta sai da al-Qur'ani kawai. Ka Sheikh Shaltut wa ghayru, ka Sheikh Shaltut wa ghayrihi, kamar Sheikh Shaltut wanda Mahmud Shaltut malami ne wanda yayi zamani a wajen karni na 19 kenan nan ce, tunda Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 1890 da yankai, 1893. Malami ne babba wanda ya rubuce-rubuce, yana daga cikin wanda suke magana akan aƙidar muqaranatul mazahib, wato maimakon mazhaba ta can, wata ta can, wata ta can, to sai a same su guri ɗaya a haɗa ra'ayinsu, wannan ya sassauta, wannan ya sassauta, a samu compromise. To shi a samu compromise, kai kana da hujja, wannan bai da hujja, ba zai yi ba. To irin wannan ra'ayi wani ra'ayi ne na mulhidai wanda suke kaucewa tsarin shari'ar musulunci, suka ɗauko shi daga wajen turawa don a maida musulunci ba komai ba, tasirinsa da kwarjininsa a kau da shi. Tasirin musulunci da kwarjininsa menene? Hujja, hujjar da kake da ita, Qur'ani, sunna ma'aikata sallam. To duk lokacin da za a zo a ce kai ka ba hujjarka, shi kuma wannan da bai da hujja ka bar ra'ayinsa, kaga an cire darajar musulunci da mizarsa. Ya rubutu kamar ya da Alquran wal Mar'a, Qur'ani da magana akan mace, yana da Al-Islam Aqidatun wa Shari'a, musulunci aqida ce da shari'a, da kuma ya magana akan muqaranatul madahib. To ya rubutu da yawa gaskiya. To amma shi daga cikin masu bin wannan ra'ayi cewa ba za a ɗauki aqida ba sai daga Alqur'ani. Ma ce wa qad radattu ala ha'ula'i jami'an min 20 wajhan, ya ce hakika na ba da amsa ta fuska guda 20 fi risalati, a cikin risalar da Malam Albani ya rubuta, ita ce wujubul akhdhi bi hadith al ahadi fil aqidati wa radd ala shubh al mukhalifin. Wato lalle wajibi ne mutum ya karɓi hadisi wanda yake ahad ne, wanda yake magana akan aqida, da kuma raddi akan wanda suka saba wannan ra'ayi. Wato da an zo bayanin addini ba magana mutawatir, ba magana ahad. To da Annabi sallam lokacin da zai faku da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ya ce ku riki sunnata da sunnatul kafin ni, bai bayani akan sunnarsa akwai mutawatir da ahad ba, ko ya faɗa? Bai faɗa ba. Yace na ba muku abubuwa guda biyu, idan kuka riko da su ba za ku bata ba, kitabullahi wa sunnati. Da ya zo magana akan sunnarsa bai ce akwai mutawatir da ahad ba. Shi mutawatir ka riƙe shi aqida, sanin Allah, shi kuma ahad ka riƙe shi a cikin furu'a. Annabi sallam bai faɗa wannan bayani. To akan me za ku kawo mana ilzami, ku lazanta mana wata aqida da wani ra'ayi wanda Allah bai saukar da shi ba? Ma anzalallahu bi min sultan. Malam ya ce wa zakartu fi akhiriha 20 mithalan, a cikin wannan littafi na ambaci wato misalai guda 20 min al-aqaid ath-thabita, wanda suke magana akan wannan aqidoji tabbatattu, min al-ahadith ko fil ahadith as-sahiha, da hadisai ingantattu, yalzamuhum jahduha, wanda lalle wa'annan mutane suna inkaranta.
Wa adam al-iman biha wa hadhihi al-aqida wahidatun minha, wanda suke inkaranta wannan aqidar cewa Annabi sallam shine sayyidul mursalin, to ɗaya daga cikin bayanan da su waɗannan mutane wanda ba sa yadda da hadisi ahad ba sa yadda da ita. Yace faraji'ha fa innaha matbu'atun muhamma, ya ce ka nemi littafin Albani, wannan littafi mai kyau ne, an buga littafin inji malam Albani, muhamma yana da kyau. Kuma za mu samu lokaci mu kawo shi mu dan karanta shi insha Allah nan ba da dadewa ba insha Allah. Wannan shine abin da malam Albani ya faɗa game da wannan bayani wa sayyidul mursalin. Duk wanda bai da sallam shine sayyidul mursalin ba, ba musulmi ba ne shi. Dole sai ka sallam shine cikamakin annaba kuma shugaban manzannai. Mutum yana so ko bai so. Idan mu koma sharhi, malam ce shi sharhi game da wannan bayani, ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam gabaki ɗayan su ranar gobe kiyama, tunda as-sayyid shugaba kenan. Yace wa awwalu man yanshaqqu alaihi anhu al-qabr, ko yatashaqqaqu alaihi al-qabr, ko yanshaqqu alaihi anhu al-qabr, ni ne farkon wanda wato kabari zai kece mu. Wa awwalu shafi', ni ne farkon mai ceto. Wa awwal mushaffa, ni ne wanda za a zo a nemi ceto a wajena na ba da ceto. Wannan hadisi in ka duba ya cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 378. Wa fi awwali hadith shafa'a, an sallam ya kawo wani bayani a cikin farkon hadisin shafa'a wanda malam zai nan da shafi 160 ko da 50 akwai magana akan shafa'a, za mu zo mu yi ta. Malam zai kawo kashe-kashen shafa'a, ceto da za a yi, da ceton da annaba ne za su yi, da ceton da waliyan Allah za su yi, da bayan Allah za su yi, da ceton da za a yi wa ahlul kaba'ir. Idan aka ce ahlul kaba'ir mai manyan-manyan zunubai, shi ma za a cece shi. Wato wata shafa'ar in ka ji sai mutum ya koma gida ya ɗaura kafansa ya kwanta hankalinsa a kwance, ya ce ashe za a cece mu, Allah ka cece mu, za ka ji daɗi hankalinka ya kwanta. To amma dai mutum da ya dage ya aiki, me ya ka ce kai a cece ka gwara ka cece wasu, saboda wanda ceton ya fi samun falala. Allah ka ba mu wannan falala. Amma insha Allah da dama za a kwaso su, za a shiga aljanna. An sallama ce kullukum yadkhul jannata illa man aba, dukkanin ku za ku shiga aljanna sai wanda yake. Ka ce wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Ga romanta yana ji, ga kwarjinta, ga darajarta, ga labarin abin da ya sani na kyawawan abubuwa a cikin aljanna. Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Duk wanda ya ba sallam zai shiga aljanna. Mutum ya sanya kawai a ransa zai bi ma'aikin sallam har ya mutu. To insha Allah wannan zuciya taka sai Allah taimake ka shiga aljanna. Allah ka sa mu shiga aljanna. Wanda ko sa ma'aikin sallam to dakhala an-nar, zai shiga wuta. To har su ashabul kabira masu manyan zinabai, masu sata, ga satan nan kada dan siyasa ya ji ya ce to tunda za a cece mu sai mutum ya dinga kwasa da yawa. Duk mai hadda mai sata, mai sata, mai kisa, ba yarda manyan zinabai dai za a cece su. To za mu zo mu ji bayanin suwa za a ceta da hujjoji a bisa wannan. Wanda su wasu da dama daga cikin khawarij suna ganin ashabul kabirati mukhalladun fi nar, wato su suna ganin duk mutumin da ya kabira kawai dan wuta ne ƙarshe, ba zai fito ba. To muku mun sani ba wanda zai dawama a wuta sai wa? Sai mai shirka, kamar da za mu zo mu bayani insha Allah. A cikin wannan hadisi na farkon bayani game da shafa'a, Rasulullah ce ana sayyidun nas, ni ne shugaban mutane. Fadin sa annas ya hada dukkanin su tun daga annabi Adam zuwa ƙarshe, yawmul qiyamah, ranar gobe kiyama. Wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 2000 300 kenan 340, Muslim kuma hadisi 194. Malam ya ce wa rawa Muslimun wa Tirmidhi an Wathila bin Asqa radiyallahu an. Ma Muslim da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi daga Wathila ibn Asqa, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Wannan hadisi ne mai daraja, mai ɗaukar darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah ya zaɓi Kinana, kabila ce daga cikin ayan Annabi Isma'il, Allah ya zaɓe ta, zaɓe na Ubangiji. Wastafa Quraish min Kinana, daga cikin kabilar Kinana aka zaɓi Qurayshawa su kuma, saboda shi Quraish ɗa ne daga cikin kabilar Kinana. Wastafani min Quraish, ko wastafa min Quraish Bani Hashim, sannan ya zaɓi daga cikin wato Bani Hashim aka zaɓi Qurayshawa, ko da Qurayshawa aka zaɓi Bani Hashim. Wastafani min Bani Hashim, ya zaɓe daga cikin Bani Hashim sallallahu alaihi wasallam. To ga wannan daraja ce kan daraja. A wata ruwa ake ce ana mustafan min mustafan, wato shi zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu.
Wannan in ka duba Sahih Bukhari a wata ruwayar, amma wannan Sahih Muslim malam ya kawo hadisi mai lamba 2276, Tirmidhi hadisi mai lamba 3612. Malam ya ce fa in qila, idan aka ce yushkil ala hadha alqawlihi sallam, ya ce wannan akwai matsala. Idan aka ba maki sallam siyada na shugabanci, shine shugaban kowa, kaga ya fi annabawa kenan, ya fi ulul azmi na rusul, ya fi annaba Adam, ya fi annabi Nuhu, ya Annabi Ibrahim da dukkaninsu, da Annabi Musa. Sannan duk halitta Allah, annabi sallam shine mai falala. Wannan shine musallam, magana ce musallam, aqida ce. To sai kasance akwai wani hadisi ko da ya ci karo da wannan. Wani hadisi ne? Fa sallam da yake cewa la tufaddiluni ala Musa, kada ku fifita ni akan Annabi Musa, kada ku ce sallam ya fi Annabi Musa daraja a wajen Allah. Fa inna nasa yus'aquna yawm al-qiyamah, ya ce kaga mutane za su suma ko su mutu ranar gobe kiyama saboda karar da za su, kamar da Allah ke cewa wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Wa nufikha fi sur, idan aka busa ƙaho mana, fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda yake sammai da kasai, fa sa'iqa sai ya faɗi mautan, ya mutu saboda karar da yake. Amma ya ce illa man sha Allah, sai wanda Allah ya tsame. Allah ka tsame mu. Ya ce fa akuna awwalu man yafiq, sai zan ne farkon wanda zan tashi. Wato wannan tashi da kabari kenan, ba ana nufin sallam wato bacin ya mutu ba sannan zai taso sannan kuma ya sake jin wannan ƙara ya sake mutuwa. A'a, mutuwar da ta farko da yi sallam ita ce dai wannan mutuwar, to a lokacin za a tashe shi. Ya ce fa ajidu Musa batishan bisaqi al-arsh, sai na ga annan Musa ya taso yana riƙe da wato kafar al'arsh, annan Musa alaihi salam. Yace fala adri, ya ce ban sani ba, hal afaqa qabli, shin shi annan Musa ya taso ne kafin ni, an tashe shi kafin ni? Aw kana mimman stuthna Allah ko mimman stathna Allah, wannan cikin wanda Allah ya tsami daga cikin wannan bayani, illa man sha Allah. Asalin ya ce shi ma bai sani ba, to haka mu ma ba mu sani wanda daraja ce Allah ya bayar. Wani suka ce saboda annan Musa lokacin da ya nemi Allah ta'ala yana so ya ga Allah, qala lan tarani walakin dur al-jabal fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani, lamma tajalla rabbul jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kaka lafazin ya sake dawowa, fa sa'iqa man fis samawati, ta tunda shi sa'iqa fi dunya sai aka yafe masa wannan sa'iqa inda za ta yi. Akwai malamin da ya bayani cewa ai idan aka samu as-sa'iqa din da za ta zo, har wanda yake matacce sai sake mutuwa, mutuwa akan mutuwa kenan. To wallahu a'lam, don hadisi bai bayyana ba kuma aya bata nuna haka. Malam ya ce kharajahu fi sahihain, wannan hadisi ya tabbatu a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Fa kaifa yujma'u baina hadha wa baina qawli, ya ce ta kaka zaka iya hada wannan hadisi da ku faɗin sa ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ya ce ni ne shugaban ayan annabi Adam babu alfahari. Shi sa wannan hadisin akwai daraja. A duk lokacin da mutum ya samu kansa wajen zai yabi kansa, to ce wala fakhra, Allah ya baka wata falala, kana buƙatar ka faɗa dan a sani. At-tahadduth bin ni'am min babi shukr, mutum ya faɗi ni'imar da Allah ya bashi hanya ce ta godiya ga Allah. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma ba da girman kai ba, ba da izdira ba, ba da kafi wani ba, ba na wulaƙanta wani ba. Min babu dai ka nuna Allah mai rahama ne mai gafara, baka da shi Allah ya baka. Da mutum na cikin rana, yana cikin wahala, destitute, sai Allah ya fito da shi a lokaci ɗaya. To ka gaya mutumin da yake cikin kakanika ka kwantar masa da hankali, ka ci gaba da addu'a, ka jajirce wajen bauta Allah, kai ma Allah zai fitar da kai yadda Allah ya mu. To ga min bab tahadduth bin ni'am, to a nan babu laifi mutum ya faɗa. A san ce wala fakhra, ba da fariya ba ko alfahari. Wannan hadisi malam yake cewa Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi mai lamba 3618, haka Ibn Majah hadisi mai lamba 308, Imam Ahmad hadisi mai lamba 10914, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahiha Silsila as-Sahiha hadisi mai lamba 1571. Wannan daga cikin miza wannan littafin da muke da shi kenan, zai baka takhriji cikin sauƙi. Ɗayan kuma masha Allah shi bugunsa yayi hadda wasali ma yake wancan ɗaya bugu. To amma wannan shi kuma akwai takhriji mai kyau, akwai ƙarin fa'ida, musamman magana Albani da Ibn Baz da makamantansu.
To ya za a yi mu haɗa wannan? An sallam ya hana mutum ya fifita annabi sallam akan Annabi Musa, bi ma'ana kar ka fifita annabi sallam akan Annabi Ibrahim, akan Annabi Isa, kar ka fifita shi. Kuma ya ce ana sayyidu waladi Adam bila fakhr. To ya kenan? Tunda a cikin walad Adam akwai wa? Akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Nuhu alaihi salam. To malam zai ba mu amsa, amsa tana da tsawo, to amma za mu yi ƙoƙarin mu rere ta insha Allah. Yace fal jawab, ansa game da wannan, anna hadha kana lahu sabab. Sallam da ya faɗi wannan, yayi hani game da wannan kada a fifita shi akan wani, akwai sabab, akwai dalili. Yace fa innahu kana qad qala yahudiyyun, ya ce ya kasance wani bai Yahudi ya ce la wallazi istafa Musa ala al-bashar, ya ce wannan al'amari ba zai yi ba, na rantse da wanda Allah ya fifita Annabi Musa akan bashar, dan adam gaba ki da. Falatamahu muslimun, sai wani musulmi ya mare shi. Allatmu shine duka da tafin hannu cikin nan kamar mutum. Latamahu alal waji, a fuska. Alwaks shine wato mahangurba, ya mangare shi ta yaƙiya ko a kunci, haka aka suka sanya kayansu, kowane abu da sunansa, ikon Allah. Wa qala, ya ce ataqulu hadha wa rasulullah sallam baina azhurina? Kai bai Yahudi zaka bar wannan kalma mata sallam yana cikin mu, kana garin musulmi, kana ƙarƙashin kiyayewar daular musulunci da kiyayewar rahamar ma'aikin sa sallam, sannan ka ce annan Musa shine fi kowanne ɗan adam. To bai Yahudi na abin da bai masa daɗi ba. Fa ja al Yahudi, sai bai Yahudi ne zo wajen ma'aikin sallam, fa shakka min al muslim, kai ƙara wannan musulmi alladhi latamahu, wanda ya mare shi. Fa qala ya sallam hadha, ya sallam ya ce kaga wannan kada ayi haka, eh, kada ayi haka. Yace la tufaddiluna ala Musa, sai ka wannan hadisi. Mana ce li'anna at-tafdila idza kana ala wajhi al-hamiyyati wal asabiyya wa hawa an-nafs kana madhmuma. Yace kaga fifita mutum akan mutum, ko da fifikon haka ne daidai ne, yadda tabbas an sallam ya fi annan Musa falala, babu haɗi, babu haɗi. Mutumin da ya rubuta the hundreds wanda suka fi ba da gudunmawa a duniya, suka canji a duniya, canji na hakika, ya kama ake sallam, ya comparison tsakanin ma'aikin sallam da Annabi Musa, duk da cewa inda ya hada bisa tunaninsa ne, amma inda ya hada su za ga sallam sun ci nasara, su yan adam ne na hakika, sun taimaka humanity, sun kawo changes a rayuwarsu, kuma sun zama victorious a rayuwarsu, sun samu nasara da ake so, sun tasar da al'umma, sun ceci al'umma da suke cikin kangi, kamar da Annabi Musa ya fito da Bani Isra'ila daga cikin kangin Fir'auna, Musallan ya fito da musulman duniya gaba daga cikin duhun kafirci da bautawa gumaka zuwa nurul Islam da hasken musulunci. Sannan Annabi Musa yana da Taura, yana da littafi. Musallam yana da Alqur'ani daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa yana da shari'a da dokokinsa, Ten Commandments. Musallam yana da Alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To dinga hada dinga hadawa, kaga Annabi Musa shi ma ya samu falala. To idan ya kasance ka samu mutumin da tabbas haka ne ya fi ɗaya, to amma ya kasance ka fifita ɗaya ne akan ɗaya wajil hamiyya, dan ɓangaren kishi, eh, ai ɗan gidanmu ne wani, ɗan gidan namu ya fi ɗaya ɗan gidan, amma saboda ɗan gidanmu ne sai na nuna cewa ya fi wani, shi ko nan bai kai komai ba, ko ba kowa ba ne. Wal asabiyya, da ta'assubanci, ko nuna kabilanci na kabila ko yare ko na addini. Wa haman nafs, da san zuciya, tunda san zuciya makauniya ce, sai ta fada inda ma ba a so. Yace kana mazmuman, nan nuna fifiko a nan bai halatta ba, abin aibi aibantawa ne. Ko da haka ne fifikon ya fi, to bai halatta kawo wannan siffa ba dan nuna fifiko a bisa wani, dan kabilanci da ta'assubanci da san zuciya da zalunci. Mana ce bal nafsul jihad, ya ce har jihadi ma fi sabilillah, idza qatala ar-rajulu hamiyatan wa asabiyatan kana madhmuman. Har jihadi fi sabilillah, idan mutum yayi dan ta'assubanci, dan hamiyatan, dan kare kabilarsa, ya ce ai yaƙin da ake tsakanin Laraba ake da wanda ba Laraba ba, ni ba Larabe ne, bara shiga. Yayi hamiya, hamiyatul jahiliya, yayi ta'assubanci da kabilanci. To mutum so ake yayi jihadi mai fi sabilillah, lillahi kalimatillah, ba dan kabilarka ba, ba dan yaranka ba, ba dan wani abu na gidanku ba.
Fa inna Allah harrama al-fakhr, hakika Allah ya haramta alfahari da fariya. Sai ni wani ɗan gidan Ado da Indo, ta faɗa ɗan gidan wani da gidan wani. Allah ya haramta wani. Yasa nake cewa abil islam, musulunci shine addini na ko shine babana, la abali siwa, ba nan baban da ya fi shi. Idan takharu bi Qais aw Tamimi, idan suka zo suna alfahari da Qais ko Bani Tamim, wato manya-manyan kabilu na Larabawa da kai mun ce kabila ka, ana min Tamim, a lallai Tamim, Tamimi, hada tamimiyun. To wannan dan Qais, Qaisi sun shahara, ga ƙarfi, ga daula, ga kuɗi. Yace to a lokacin da ake alfahari da wannan, shi kuma alfaharinsa mai musulunci shine babana. To haka ake so mutum yayi, sai kare addinin Allah. Waqad qala ta'ala, Allah ya ce walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Wannan ita ce hakika, shine yaqini. Hakika Allah ya fifita wani annabi akan wani annabi. Allah ne haka dan jarabawa. To tabbas wani annabin ya fa wani annabi, kuma kana so ko baka so, ka faɗa ko baka faɗa, Allah riga ya faɗa, walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. To ya za a yi mutum ya zauna ya haka mace akan kujera yana nuna wani annabin su ya fi wani annabin dan ya nuna ɗayan bai isa ba? Babu kyau. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Haka musulmi yake, mumini baya bambance tsakanin annabawan Allah. Duk bayan Allah ne, duk annabawan Allah ne. To wannan sai kawo maslaha da haɗin kai da kuma ƙin rarrabewa tsakanin wato annabawa, zai kawo fahimtar mai wani addini fahimci addininka. Qala ta'ala, Allah ce tilka rusulu, wancan naka su ne manzannai, faddalna ba'dahum ala ba'd, muka fifita shashi akan shashi. Minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya masa magana, Allah ya zaɓe shi, kamar Annabi Musa alaihi salam. Wasu malamai suke cewa ai akwai annabawan da Allah ya musu magana da yawa, irin magana Annabi Musa, amma ta Annabi Musa ta musamman ce, sai Allah ya ba da misali da shi, ya ce minhum, daga cikin su, ba a ce kawai mutum ɗaya ba, man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka wasu daga cikin su ya ba su darajoja da muƙami da kusanci zuwa gare shi. Mana ce fa'ulima, sai aka gane cewa annal mazmuma, kaga wanda aka aibanta shi, innama huwa at-tafdhil, shine fifita abin da ba a so kai a nan, shi mutum ya fifita wani ala wajhi al-fakhri, ta hanyar yin alfahari, aw ala wajhi al-intiqas bil mafdul, ko kuma ce wanda aka faɗin nan shi wulakantacce ne, ai ba shi da wata daraja, ai ba shi da komai, bai zo da komai ba. Wa ala hadha, a bisa wannan, yuhmalu aidan qawlu, za a ɗauki ma'anar faɗin sallallahu alaihi wasallam, la tufaddilu bainal anbiya, kar ku dinga nuna fifiko tsakanin annabawan Allah gaba ki ɗaya. Akwai annabin da ke shi annabi ne kawai, akwai annabin da ya zo ya yi wa'azi ba da ya yi imani sai mutum 10, wani mutum uku, wani mutum biyu, wani mutum ɗaya, wani ba wanda ma imani da shi gaba ki ɗaya. Suka ce a Allah sarki, shi wannan da ba wanda ya bi shi bai iya wa'azi ba, bai iya da'awa ba, a ko bai ci nasara ba, Allah ba shi mission ne je yaɗa addinin Allah, amma ba da imani da shi, matsalar tasa ce, a abadan ba daidai ba ne. Shi kuma mutumin da ya samu umma gaba ki ɗaya suka bi shi, shi ya fi kowa. To dan mutum ya wannan dan wulaƙanta wannan da ɗaukaka wannan, to hakika mutum ya yi abin da ba a so. Wannan hadisi da malam ya faɗa, la tufaddilu bainal anbiya, mana cewa ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisi mai lamba 3414, ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi mai lamba 373 daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Shi malam na cikin littafin ya ce in kana thabitan, in hadisin ya inganta, ina jin ayyuka sun masa yawa bai samu ya bincika ba, amma hadisi ne ingantaccen cikin Sahih Bukhari da Muslim, ba shi da matsala. Yace fa inna hadha qad ruwa fi nafsi hadith Muslim, nace kaga wannan din an rawaito shi a cikin wato hadisin Musa alaihi salam, wa huwa fil Bukhari wa ghairi, yana cikin Bukhari da Muslim. Lakin ba'd an-nas yaqul, sai suna cewa game da ba da ma'ana, inna fihi illa, sai dai yana da illa. Bi khilafi hadith Musa, sabanin hadisin Musa, fa innahu sahihun la illata fihi bi ittifaqihim, wato an samu ittifaqi malamai babu illa a cikin sa. To ala kulli hal babu illa a cikin sa insha Allah, hadisin tabbatacce wanda mun karanta shi.
Sai amsa ta biyu. Amsa ta farko cewa bai halatta ka fifita wani annabi akan wani annabi ta hanyar alfahari, ta'assubanci da kabilanci da girman kai da fifita wani da wulaƙanta wani da kaskantar da wani, to babu kyau. To mece ce amsa ta biyu? وقد أجاب بعضهم بجواب آخر, من سكا بعد أمسى da wani amsa, وهو أن قوله صلى الله عليه وسلم, فإن صلى الله عليه وسلم: لا تفضلوني على موسى, kar ku fifita ni akan annan Musa, wa qawl da faɗin sa: la tufaddilu bainal anbiya, kar ku dinga fifita wani annabi akan wani annabi, ko kada ku dinga nuna fifiko a cikin annabawa. Yace nahyun an tafdil al khas, ya ce wannan hani ne akan fifita annabi fifitawa ta musamman, ai la yufaddilu ba'd ar-rusuli ala ba'd bi'ainihi, kada a fifita wani annabi specific annabi da wani kuma specific annabi, ka faɗi sunan wani da sunan wani, kada ka yi masa. Amma za ka iya cewa wani annabin ya fi wani annabin ba tare da ka faɗi suna ba. Alaga misali, kaga wannan ta'amimi ne, ka haɗe, ka generalize ɗinsu, wani annabin ya fi wani annabin, wani manzan ya fi wani manzan. Kawai da mun sani a cikin mala'iku wani mala'ikan ya fi wani mala'iku, yadda mu muka sani cikin mutane wani mutum ya fi wani mutum. To ko da hakika ne in kasance za ka da abokai guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya, kuma dole ɗaya fi ɗaya, ba da za a yi, dole wani ya fi wani, imma kuɗi, imma mulki, imma daraja, imma wani abu ya fi shi, ana so ko ba su, haka za a zauna kuma. To bai dace ka ce ka kalli abokan guda biyu ka ce ka wani ya fi ka, sai ji ba daɗi. Amma za ka iya dunkulewa ka ce a cikin ku ne ya fi wani, a cikin ku ne ya fi wani, sai kuwa ya ɗauka kansa ne, haka ka ƙara haɗa kansu an samu fahimtar juna. To wannan akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin ka ce kai ka fi wannan ko wannan ya fi ka, akan ka ce kuma a cikin ku ne ya fi wani. Kaga wannan akwai lafazi wanda ke mai sassauci a ciki. Shine malam yake cewa kada a yi a nuna fifiko annabi, a bayyana shi a faɗi sunansa akan wani annabi da aka bayyana shi, saɓanin faɗinka ana sayyidu walad adam wala fakhr. Saɓanin faɗin sa sallam ya ce ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam, bai faɗi su ƴaƴan annabi Adam ba, bai ce annabi Adam ba, bai ce Annabi Musa, bai ce Annabi Ibrahim ba, bai faɗi suna ba, bai ayyana suna ba, kawai dunkulewa yayi ya jama'u. Kaga wannan fifikon babu matsala. Yace kuma wala fakhra, babu alfahari. Fa innahu tafdilun am, fifiko ne na gabaki ɗaya, fala yumna minhu, wannan ba hana ka kai ba, eh, ba hana ba. So da ba wanda za a yi za a bata ware, ba wanda zai ji haushi, ba wanda za a sa masa girman kai, a ce ashe mun fi su, ashe an san da mu. Yace wa hadha kama law qila, ya ce wannan kaman idan aka ce ne fulanun afdalu ahli albalad, wani yafi duk mutanen garin, la yansibu ala afradihim, ya ce wannan fifikon da aka faɗa baya tabbatu akan ɗayakunsu. Bi khilafi ma law qila li ahadin, sabanin inda za a ci ga ɗaya daga cikin su, fulanun afdalu minka, wani ya fi ka falala, kaga wannan an ayyana shi, an nuna shi, an specifying ɗinsa. Yace thumma inni ra'aytu at-tahawiyya rahimahullah qad ajaba bi hadha al-jawabi fi sharh ma'ani al-athar. Yace na ga cewa Imam at-Tahawi ya amsa wannan amsa da ya bayar a nan a cikin littafin sa Sharh Ma'ani al-Athar. Wa amma ma yurwa, amma abin da aka rawaito an sallam ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ni akan Yunus ibn Matta. Yace wannan hadisi Imam al-Albani ya faɗa a cikin Hashat Sharh al-Aqida at-Tahawiyya shafin 162, ya ce la a'rifu lahu aslan, da wannan lafazi cewa kar ku fifita ni akan Yunus ibn Matta, ya ce ban san asalinsa ba da wannan lafazi. Yace amma wanda ya inganta shine wanda za mu ji shi nan gaban hadisin Abi Huraira. Yace wala aqulu, ya ce bazan ce ba inna ahadan, cewa wanda daga cikin mutane afdalu min Yunus ibn Matta. Sai ce ni bazan ce ba a cikin mutane akwai wanda yafi wato Yunus ibn Matta, bai ce kansa ba. Malam ya ce wa anna ba'd ash-shuyukh, wasu cikin malamai qali suna cewa la yufassaru lahum hadha al-hadith hatta yu'ta malan jazilan. Wasu da suka ji wannan hadisi mutane suka kasa ganewa, la tufaddiluna ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ni akan Yunus ibn Matta. Sai aka ce malam fassara mana, ya ce ban fassara muku ba har sai kun ban dukiya. An bashi kuɗi zai fassara. Ko mutane suna son ilimi sai suka bashi.
Falamma a'tahu, ayan suka bashi kuɗin na fassara, sai fassara. Me ake nufi da wannan? Kar ku fifita ni akan Yunus ibn Matta. Wato haga me yake nufi? Daidai miki. Kar ku fifita ni akan Yunus ibn Matta, darajar mu ɗaya kenan. To me ake nufi da wannan? Sai malam ya ce wato bi anna qurba Yunus min Allah wa huwa fi batn al-hut. Yace kaga kusancin Annabi Yunus ibn Matta, kusancinsa ga Allah a lokacin da ke cikin duhuna guda uku, duhun dare da duhun kogi da duhun cikin kifi alhut, wayal katin kifin nan. Mana ya ce ka qurbi min Allah laylatul mi'raj. Sallam ya ce kamar kusanci na da Allah a daren mi'raj. Wannan akwai abubuwa da yawa a cikinsa inda fasara ta yi daidai. Bi ma'ana Yunus bin Matta da Allah ya ce masa je ka wannan gari kai wa'azi, sai san tauran kai gare su ba su imani ba, sai tafi wancan gari masu sauƙin kai masu hankali. Yana tafiya ya saba dokar Ubangiji. To a bisa tsari yadda Ubangiji sun yi tsari a wannan lokaci, duk mutumin da ya saba mai gidansa ko ya guje mai gidansa ya hau kan jirgi, sai jirgi ya fara tambal tambal, za su halaka. Me za a yi? A samu mai laifin nan a jefa a tsindima shi cikin ruwa su tafi su bashi. Ya shiga jirgi, jirgi ya fara hargitsi. Aka ce ai ƙuri'a, aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Yunus. Ce a kai bawan Allah, kai annabin Allah, kuskure aka yi, wannan ƙuri'a ba ta yi daidai ba. Aka sake yi, ta faɗa kansa har sau uku. Ce aka gutsun da bani suna jefa shi bakin kifi, kifi ya haɗe shi. Sai da 3 days and 3 nights a cikin kifi, in the belly of fish, a cikin kifi. Haka Annabi Isa yake faɗa da suke cewa me miracle ɗinka? Miracle na nasa Jonah, the Jonah's miracle. Ya ce yadda son of man zai yi kwana 3 a cikin ƙasa, haka ma shi ma Yunus ibn Matta, Jonah kenan, yadda ya kwana 3 a cikin kifi. To wannan faɗinsa kwana 3, 3 days and 3 nights, shine ya nuna cewa lallai ran da aka kashe, suka ce an kashe Annabi Isa, an tsire shi, da ran da ya farfado, lissafin ba daidai ba ne. Wannan idan an ƙirga za a ga haka. Idan muka da kan maganar mu, malam yake cewa a nan sai yake cewa lallai kusancin Annabi Yunus ibn Matta lokacin da ya shiga cikin kifi ya koma ga Allah, ya san yayi laifi. Wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan ƙarshen koma ga Allah kenan. Mutum ya kama kafa da ismullahi al'azam, ka gwada ka gani. Ba cewa nake mutum ya je ya fada cikin masifa da gangan ba dan ya gwada ayar. Idan ta zo mutum yalla ya riƙe ta. Mutum ya faɗe ta. To nan da ya koma ga Allah. A wata ruwayar an nuna masa abubuwa da halitta yadda Allah yake sarrafa cikin kifi mal, yadda abinci yake narkewa a cikin kifi. Shi kansa sai da jikinsa ya rame saboda zafin cikin kifi, amma ya koma ga Allah gaba kiɗa. Shi ne wasu malamai suke cewa ba a san sau nawa ya faɗe ta ba, shin sau ɗaya ya faɗe ta ko sau ya faɗe ta a cikin kwanakin nan guda uku. Amma shi annabin Allah zai faɗa da zuciya ɗaya ta wadatar, kuma ta yi dinga faɗa har sai da Allah ya fito da shi. To irin wannan kusancin da ya koma ga Allah ga baki ɗaya, ya ce ni ma wannan kusancin na samu ta da Ubangiji lokacin da aka yi mi'raji da ni. Shi ne wanda malam ya fassara nan. Malam ya ce wa addu hadha tafsiran aziman. Ya ce su mutanen da aka fassara musu wannan tafsiri suka ce wannan tafsiri ne mai girma in ya tabbata. Ya ce wa hadha yadullu ala jahlihim bi kalamillah. Ya ce wannan ya nuna bisa jahilcin su kamar da magana Ubangiji, wa bi kalamin rasulihi, da kuma wato jahilcin sun jahilci magana Annabi sallam lafzan wa ma'anan, lafazi da kuma ma'ana. Fa inna hadha alhadith bi hadha al-lafz, kaga wannan hadisi da wannan lafazi, lam yarwihi ahadun min ahli kutub, babu wanda ya rubuta cikin ahli kutubus sunna lafazin la tufaddiluna ala Yunus ibn Matta allati ya'tamidu alaiha, a cikin ya'tamidu alaiha wacce ake dogaro da ita. Wa innama al-lafzu, kaga wannan lafazi alladhi fi sahih, wanda ke cikin sahih shine la yanbaghi li 'abdin, bai kamaci wani bawa ba an ya kula da ya ce ana khairun min Yunus ibn Matta. Bai kamaci wani mutum ba, kowa ne shi, annabi ko ba annabi ba, ya ce shi ya fi Annabi Yunus ibn Matta falala. Wannan hadisin cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 3415 da hadisi mai lamba 3416. Ya zo ta hanyoyi da dama a cikin Sahih Bukhari. Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 376. Wa fi riwaya, wata riwaya, Man qala, duk wanda ya ce inni khabirun min Yunus ibn Matta faqad kadhab, ko inni khairun min Yunus ibn Matta faqad kadhab. Duk mutumin da ya ce ni na fa wato Yunus ibn Matta alkhairi, to yayi ƙarya. Absallam bai ce da kansa ba, bai bayyana kansa ba, ya bayyana duk mutumin da ya faɗi wannan cewa ya fi annabi Yunus ibn Matta daraja ko alkhairi, to a hakika yayi ƙarya. Wace wa hadha al-lafzu yadullu ala al-umum, kaga wannan lafazin ya ƙunshi hukunci na gabaki ɗaya. La yanbaghi li ahadin an yufaddila nafsahu ala Yunus ibn Matta, bai kamace mutum bai fifita kansa akan Yunus ibn Matta. Laysa fihi nahyu al-muslimina an yufaddilu Muhammadan ala Yunus. A wannan lafazi ba nuna cewa bai halatta musulmi ko bai dace musulmi su fifita Annabi sallam akan annabi Yunus ba. Wa dhalika li anna Allah ta'ala qad akhbara anhu, to da Allah ta'ala ya ba labari game da shi annahu iltaqama al-hut wa huwa mulim, cewa hut wato babban kifi ma ya haɗe shi wa huwa mulim, alhali yana cikin yanayi na zargi. Wato mulim ai fa'ilu ma yulamu alaihi, mutum da ya aikata abin da za a zarge shi. To da an bashi doka tafi wannan gari ka je ka wa'azi, tafi Kano sai tafi Kaduna alal misali. To haka wannan ya kauce. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Yace wa dhannun shine Yunus ibn Matta, idh dhahaba mughadiban, lokacin da cikin fushi ya musu wa'azi sun kin imani, sai tafi ɗaya garin, fa dhanna an lan naqdira alayhi, sai ɗauka cewa ba za mu kama shi ba. Da Allah kama shi fanada fi dhulumat, sai kira sunan Allah a cikin duhuna, ya ce zulumat bai ce zulma ba, zulma guda ɗaya, zulumat, duhun dare da duhun kogi da kuma duhun wannan wato cikin kifi. Shi ma cikin kifin duhu ne kan duhu, tunda ba san inda yake ba. Ta yana cikin hanji ko tumbi, kifi yana tumbi ne, yana cikin hanji. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya sanya kifin nan bai gatsa shi ba. Amma saboda zafin cikin kifin sai da me Allah fito masa da arak, wata bishiya wacce take ya dinga ci daga ciki. Wa ambatna alai shajaratan min yaqtin, tace yaqtin shine ya ce da lafiyarsa. Wanda an samu sabanin malami ake nufi da yaqtin, har yanzu wasu ba san me ake nufi da yaqtin. Tana da ma'ana da an ka duba kamusa ga sun kawo hotunta kala kala. To da Allah bayyana bayananta da wani ya samu maganinta. Saka je wani malaman na masu faɗan falalan cututtuka da magunguna a rediyo, a social media, suka samu ya kaɗi ne bishiyar da ake samu a garin Dutsen Kafu, sai su faɗe ta, ba magani ce. Gudu yake ku? To malam ya ce, malam fanada fi zulumat, an yi kira sunan Ubangiji, Allah ilaha illa anta, ba wani Ubangiji na hakika da za a bauta masa sai kai ya Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin. Inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ka mana afwa. Wannan addu'a ka faɗi ta malam, za ga Allah ya fitar da kai. Inni kuntu minaz zalimin. Malam ce faqad yaqa'u fi nafsi ba'd an-nas, ya ce zai iya tsayawa ko ya fito a cikin zuciyar wani mutum ya ɗauka a ransa annahu akmal min Yunus, cewa ya fa annabi Yunus falala, saboda yana ganin annabi Yunus ya kuskure. Allah ya aike ka ka je wannan gari ka tafi wancan garin, ai baka daidai ba, ai shi na ganin ya fi shi. Wannan kuskure ne babba. Ba laifi wani annabi ma ya ce zai iya wani tunanin, amma mu suka ce yana ne mu soya mu takalman annaba, in mun kai wannan darajar ma har mutum zai iya bugan ƙirji ya ce shi ya fi annabi Yunus daraja. Mu da muke sabon Allah dare da rana, wani sa'in mun sani, wani sa'in ba mu sani ba, sabon muke. Inda mutum zai gwada sabon da yake sai ga sabon ma ya fi aikin ladan. Saboda abubuwan sabo sun yawa, mutum na gidansa ma sai sabo, katon sabon da in ya fita waje ma ba zai yi shi ba. In ko mutum ya fita waje duk sabon ne kala kala, da na kallo da na ji, har da na shinshina, ba wanda babu. To mutum ya ce ma zai ya ce shi ya fi wannan annabi, kaga ya yi kuskure babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faqad kadhaba, ya yi ƙarya. Ya ce fala yahtaju ila hadha al-maqam, mutum baya buƙatar wannan muqami da zai wannan magana, idh la yaf'alu ma yulamu alai, saboda shi mutum ya ɗauka cewa ai shi bai yi aikin da za a zarge shi ba, amma annabi Yunus ya yi abin da aka zarge shi.
Wa man dhanna hadha faqad kadhab, duk wanda ya ɗauki wannan ra'ayi a ransa yayi ƙarya. Bal kullu abdin min ibadillah, duk wani ba daga cikin bayan Allah, yaqulu ma qala Yunus, wa dukkanin muna faɗan wannan kalma, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, kama qala awwalul anbiya, kamar da farkon annaba ya faɗa, wa akhirun, da na ƙarshen su. Fa awwaluhum, na farkon su annabi Adam, me ya ce? Rabbana zalamna anfusana. Wannan ma addu'a ce, ka kama kafa da ita. In za ka yi addu'a kai wa Allah bambadanci, ka ce rabbana bi ma'ana ya rabbana, ya Ubangiji, zalamna anfusana, mun zalci kawukan, wa in lam taghfir lana, in ba gafarta mana ba, wa tarhamna, in ba ka mana rahama ba, la kunanna minal khasirin, za mu zama daga cikin masu hasara. To kana faɗin wannan sai ka kawo buƙatarka, Allah ka biya mana buƙatunmu. Wa akhiruhum, na ƙarshen su cikin annabawa, wa afdaluhum fi falala, wa sayyidun, shugaban su Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗa, ya faɗi wannan a cikin hadisi ingantacce, hadisin istiftah, hadisin karatun buɗe sallah, min riwayati Ali bin Abi Talib, daga riwayar Ali bin Abi Talib, Allah ya da a gare shi da waninsa. Ba da kauli, bacin ya faɗi wannan addu'a, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifa, zuwa ƙarshe ya ce Allahumma, ya Allah, antal malik, ya Allah kai ne mai mulki, la ilaha illa anta, ba wani ilah na hakika in ba kai ba, anta rabbi, kai ne ubangijina, wa ana abduk, ni ne bawanka. Allah yana so ka burinkinta shi, ka mai da shi komai, kai ka mai da kanka ba kowa ba. Ya Allah kai ne komai, mu ba kowa ba ne, ya Allah kai mana. Yace zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa a'taraftu bi dhanbi, na yadda da zunubina, na yi zunubi, faghfir li dhunubi, ka gafartawa ko gafarta min zunubaina jami'an, dukkaninsu, la yaghfir dhunuba illa anta, ba mai gafarta wannan zunubai sai kai ya Allah. Ila akhir hadith, wa ƙarshen wannan hadisi. Ka duba mallam afatun nake cewa wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi Sayyidina Ali, ismi lamba 771. Lokaci yayi? Na'am. To ba mu karashe wannan guda biyu. Zuwa ƙarshen wannan hadisi. Wa kaza qala Musa, haka Annabi Musa alaihi salam shi ma faɗa, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mu, faghfara la. Rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mu, sai Allah ya gafarta maka. Allah gafarta mana. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai yawan gafartawa, mai yawan rahma. To za mu tsaya nan insha Allah, saboda in mun ci gaba za mu faɗa wani mawdu'i daban, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.